Wani daga cikin magabata, duk da cewa yana cikin karnoni na tsakiya ne, cikin karni na shida ne, ana ce masa Alqadi Abubakar Albazzar, wanda Ibnu Rajab a cikin Tabaqatul Hanabila ya ba da labari a kansa. Ce mutum ne mai nagarta da addini, yana zama a Baghdad, amma talauci da kuncin rayuwa ya dame shi. Abincin da za a ci a gidansa ya gagare shi. Yana da mata da 'yan iyalinsa. Bai samu wata sana'a ƙaƙƙarfa ba, amma saboda addininsa aka ba shi yarinya. Ku gane muhimmancin kar ka lura da nawa mutum yake da shi, ka yi la'akari da yaya yawan addininsa, ya yawan kyakkyawar ɗabi'arsa. Kar ka tsaya da addini zalla ka zo ka ce na yi amfani da hadisi ban gane ba. A'a, ka binciki ɗabi'unsa, ka binciki mu'amalarsa. Kar ka tsaya ka dubi ya yake sa riga, ya yake sallah kawai, wannan duk addini ne. A'a, yi la'akari da mu'amalarsa da mutane, ya mu'amalarsa da yarka, in dan wani abu ya faru tsakaninsu ya kaga yake warwarewa. Tun daga waje ake gane ya mutum zai yi in ya zo ciki. In kaga mutum yana yawan faɗa da yarinya, yana neman ta, yana ba da umarni, yana kaza, yana irin wannan, to ka gane alamar cewa in an zo ma ba za a daidaita ba. Amma yana haƙuri akan abubuwa masu sauƙi, to zai iya sa in ta zo aka yi abu mai wahala ya yi haƙuri. Amma idan baya iya haƙuri akan abubuwa masu sauƙi, to in ta zo min babi aula, ko abu mai sauƙi ne ba zai haƙuri akai ba. Sai ya fito yana neman abin da zai samu ya ciyar da iyalansa, yana ta nema bai samu ba. Kawai yana wucewa sai ya ga wani ƙunshi a wata jaka ta alhariri. Yana ɗaukan wannan ƙunshi sai ya gane alamar wani ne ya yar, amma Allah bai sa wani ya tsinta ba. Sai shi idon sai ya fara zuwa sai ya ɗauka. Yana zuwa gida ya je buɗe, sai ga lu'u-lu'u ne a ciki. Kaya ne na kuɗi mai yawa. Gashi kuma yana tsakiyar talauci, yana neman abin da zai ci ya rasa, zai dawo gida ya ce wa iyalansa ku yi haƙuri ba mu samu ba. Sai ya samu, da ya zo sai ya ɓoye, yana jira Allah ya kawo mai shi. Ilai kuwa can yamma yana fitowa sai ga wani mutum yana cigiya a kasuwa, yana cewa na batar da wata jaka mai lu'lu'u a ciki, ina neman duk wanda ya samu ga tukuicin da zan bashi dinari 500. Dinari 500. Kar ku manta, dinari ɗaya ba yanzu rubu'u dinar shine 100,000 da wani abu ba? To dinari ɗaya fa 400,000 da wani abu. To ko da 400,000 kaɗai shine dinari ɗaya, to sama da naira miliyan 200 ne tukuici da zai baka idan kai ka tsinta. Yana riƙe da shi yana duk wanda ya samu ga tukuicinsa. Sai da ya bar shi ya gama sai ce mishi zo mana. Suka zo sai je da shi gida. Ya ce mishi yaya wannan ƙunshi naka yake? Ya ce a cikin wata jaka ce mai kama kaza mai kama kaza. Ya gama cika bayanin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai shiga ya ɗauko sai ya ce ita ce wannan? Ya ce ƙwarai ita ce. Buɗe ga gari ya buɗe ya duba, ya cika? Ya ce ya cika. Shi to alhamdulillah, ka ɗauki kayanka. Sai ce to ga tukuicin da na yi alkawari. Shi kuma sai ya ce masa a'a, mu in mun yi saboda Allah muke, ba ma karɓan tukuici. Ce na maka ne saboda ina neman yardar Allah, kuma kayanka ne dama annabi ya ce a mayar maka, kuma annabi bai ƙara bayani cewa in an mun kyauta in karɓa ba. Wannan kyautan fa malam ai ba laifi ba ne. Man sana alakum ma'rufan fa kafi'u. Amma ya ce shi a muru'a irin tasa ba zai karɓi abin da yana neman lada a wurin Allah ba, don haka la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ki riƙe kayanka ka tafi. Ana jin yunwa a gidansa gafarta malam. Ya haɗa shi da Allah ya karɓa, ya ce wallahi ba zan karɓa ba, ina jira Allah ya biya ni, ba zan karɓi naka ba. Ya karɓa, abin ya yi ta bashi mamaki, ya tafi. Dama baƙo ne a garin. Sai tashi ya tafi abinsa. Shi kuma Alƙazi Abubakar yana zaune a garinsu yana ta tunanin ya za a yi rayuwa ta canza ne, ana ta shan wahala. To ka san mun sha faɗa cewa idan ka zauna a garinku ka ga gari ya ƙi ya canza, ka bar garinku, in Allah da Allah zai kawo a wani garin. Mutane da yawa sun kasa gane wannan. Tagharrab Anil autani fi talabil ula. In kana neman ɗaukaka ka kasa a garin ku, kar ka zauna a garin ku, fita waje. Ta yiwu arzikinka da iliminka da ɗaukakarka duk suna waje, ka shiga duniya. Abinda aka sani ga namiji kenan. Saboda haka sai tashi ya ce kawai bari in tafi. Sai je ya hau ya shiga jirgin ruwa, suka kama hanya zai tafi nema saboda Allah. Suna cikin tafiya kuwa sai igiyar ruwa a guguwa sai ta zo ta kada, sai igiyar ruwa ta kada, sai wannan jirgin ruwa nasu sai ya kife, sai kowa ya halaka. Sai shi kaɗai ya samu allon jirgi ya riƙe, Allah ya tserar da shi. Ya yi ta ja, ya yi ta ja, ya yi ta ja, ya tserar da shi har zuwa wani tsibiri. Yana zuwa ya hau wannan tsibiri sai ya ga wani gari ne. Ya je ya samu mutanen garin, alhamdulillah mutanen kirki. Sai ya je masallaci ya zauna, aka yi sallah, sai zauna yana karatun Qur'ani da ƙarfi. Sai wani ya ji shi, sai ya zo ya ce kai masha Allah, ka iya karatu haka? Ai da muna neman malamin Qur'ani. Haka dan Allah ka karantar da mu Qur'ani. Sai ce bismillah. Su kuma da yake mutanen kirki ne, sai suka ce to wannan malami da ya zo bako ya bar harkokinsa, bari mu masa mukafa'a. Sai suna haɗa masa abin ihsani suna bashi, suna tara masa kuɗi suna bashi, yana karantar da su, yana karantar da 'ya'yansu. To ana nan ana nan sai suka ce ya kamata malam mu yi maka aure ba. Ya ce to ai ni na bar iyalai na, na zo nema ne a nan. Suka ce a malam bai kamata malam yana zaune a nan ko ba iyalai, kuma malamin Qur'ani ai kai kan baka. Akwai wani bawan Allah da ya rasu kwanakin baya, ya bar 'yarsa budurwa, ya yi wasiya cewa sai an samu mutumin kirki kafin a bashi 'yarsa. Kowane ne ko ba a san shi ba, in dai mutumin kirki ne mai addini a bashi 'yarsa. Haka mun yi mitin cewa don 'yar ta musamman ce, sai muka ga muku duk garin nan ba mutumin kirki da muka shaida akan kirkinsa sai kai. Kullum tun da ka zo karatun Qur'ani sai har ka karantar da addini sai kyakkyawan mu'amala. Don haka muna so a baka wannan ya. Sai ce ya yarda. Da daga farko sai ya ja ce shi yanzu ya zo neman, aka ce a'a malam ka yarda, sai ya yarda. Dan abin da ya samu yana aika wa iyalansa kafin daga baya ya samu damar da zai je. Sai aka zo aka ɗaura masa aure da yarinya. Wannan yarinya aka kawo ta gidan ango. Yana shiga ɗakin amarya, abin mamaki sai ga wannan yarinya, mahaifinta na ya mutu mai kuɗi ne, sai ga wannan yarinya ta sa abun wuya da warwaro da sarƙa na lu'ulu'u, tana zuwa da shi sai ga lu'ulu'un nan ne wanda ya tsinta. Sai gan shi a wuyanta, ta gan shi a hannunta, ta yi mundaye da shi. Ashe an yi mata sarƙa da shi, an yi mata abu, ya ƙunshe sauran kuma ya ce wannan kuma na ajiye ne ki ba mijinki. Duk wanda zaki aura, ya gama wasiya ya ce wannan duk wanda zaki aura ni dai a ba da kewa mutumin kirki. Da aka kawo yarinya sai ya tsaya yana ta kallon wannan abun. Sai aka ce me ya faru? Sai ce wani abun mamaki nake gani akan wannan lu'ulu'u, kamar na san lu'ulu'un ne. Sai ɗaya cikin matan da suka kawo yarinyar, gwaggonta ce ko innarta, sai ta ce mishi aiko akwai abun mamaki akan wannan abu. Ta ce ai baban yarinyar nan ya taɓa yin tafiya ya ɓatar da wannan abu. Don haka yayi ta nema, daga baya ya samu. Sai dawo ya ce mana ya samu a wurin wani bawan Allah, ya ce shi bai taɓa ganin mutum mai kirki irin wannan ba da amana. Don haka ya dawo kullum yana amana, Allah yana addu'a Allah ya sa ƴarsa ta auri wannan bawan Allah. Kullum addu'ar da yake yi kenan. Da ya zo mutuwa, tunda bai samu Allah ya kawo mutumin ba, sai ce to sadaukarwa a madadin wancan, Allah ya sa duk wani mutumin kirki ya ci arziki albarkacin wancan. Don haka sai ya ce in an zo a raba, ita a yi mata wannan, sauran kuma shi ba zai taɓa ya sayar ba. Ya ba da ‘yar amma ta kai wa mutumin kirki, yadda wancan ya ba shi kyauta ba tare da ya karɓi komai ba, shi ma ya ba mutumin kirki kyauta. Hadhihi bida'atuna ruddat ilaina. Wannan bawan Allah ya fashe da kuka ya ce Allahu akbar. Wannan shine aikin da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun yarda da addinin mutum ku bashi.
Yarda da ya yi da addini yasa bai ma san mutumin ba, amma ya ɗora akan siffa ta addini, sai gashi ta faɗa a hannun da ya fi kowanne dacewa, hannun da dama yake addu'a a kai. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan shine, idan ka yi nagarta saboda Allah, to Allah zai cika maka da nagarta ko a yau ko a gobe. Nagarta ba ta taɓa faɗuwa banza, alheri baya faɗuwa banza. Don haka idan ka yi alheri a yau, Allah zai saka maka ko da gobe ne ko jibi, kai dai ka yi alkhairi. Abu na biyu shine, kai idan za ka aurar da 'yarka, ka yi addu'a kuma a zuciyarka ka ji da gaske saboda Allah mai addini kake nema. Abu na uku, ka yi ƙoƙarin nemo wa 'yarka mai addini. Shi fa yake ta neman yaya za a yi a ce irin wane ya auri 'yarsa. Ai ya san wancan matalauci ne bai da shi, amma shi irinsa yake nema. Arziki mai sauƙi ne zai iya zuwa daga wurin Allah, amma nagartar ita tafi wahala. Allah yana ba da arziki wa wanda ya so da wanda baya so, amma Allah baya ba da nagarta sai wanda yake so. Don haka nagartar ta fi tsada sama da kuɗin. Sannan yana daga cikin abin da za mu fahimta a nan shine, idan Allah ya nufe ka da arziki sai ka yi, ko arzikin yana nesa ko yana sama, sai ya sauko ya zo inda kake. Abu na gaba da za mu fahimta shine, ka nemi halal kuma ka dogara ga Allah akan halal kadai. Allah zai azurta ka ta inda baka tsammani idan dai ka ji tsoron Allah. Wannan mutum shubuha kawai ya ji a ransa cewa yana neman ladan lahira, bai kamata ya hada da duniya ba, don haka baya buƙatar a bashi kyauta. Yanzu inda ya karɓi dinari 500, za ka kwatanta wannan kuɗin da kuɗin da yau ya samu? Don haka a da can ya samu ladan a wurin Allah cikakke, yau kuma gashi ya samu abin da wannan ya so ya samu tare da ƙari a kai. Sannan wannan ya nuna cewa nema wa iyalanka abinci bai zama dalilin da zai sa ka karɓi haramun ba. Idan nagartattun mutane suna gujewa shubuha ma akan abin da za su ciyar da iyalinsu, kai me zai sa sai ka ci haram? Idan yau da gobe da kai da iyalanka kuna wahala, wannan wahala ba ta dawwama. Gobe da jibi da gata duk naku ne, a hannun Allah yake. Allah yana iya kawo arzikin da zai sa ku manta da jiya da shekaran jiya. In ko kace ko ina zaka wawura, to Allah yana iya kawo talaucin da zai sa ku manta da daɗin da kuka ji jiya. Sannan in an mutu kuma, abin da yake gaba kuma ya fi na baya yawa. Don haka mu yi nagarta, mu nemi alheri a wurin Allah, mu nemi arziki a wurin Allah, akwai shi da yawa a wurin Allah. Sannan abu na ƙarshe shine, ku tashi ku nemi na kanku, kar ku zauna ci ma zaune. Idan ka nema a nan baka samu ba, ka nema a can. Ku ci gaba da gwagwarmaya ta yadda za ku riƙe iyalanku da iya abin da Allah ya baku na halal, amma kar ku tsaya akan hanya ɗaya. In ka buga nan bai yi ba, ka buga can, kai ta hozilin har Allah maɗaukakin sarki ya kai ka inda kake so ka je. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana.